Labarin dai, wakilan hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF da ni suka ziyarci wasu manya-manyan filayen wasanni guda shida na Najeriya domin tantance ko Najeriya za ta iya ɗaukar nauyin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka na 2025. Wannan ziyara dai ita ce za ta iya tantance ko wata ƙasa daga yankin Afirka ta Yamma da suka nuna sha'awarsu na ɗaukar nauyin gasar za su iya samun wannan tikiti kuwa. Daga cikin filayen wasanni da jami'an hukumar ta CAF suka duba sun haɗa da babban filin wasa na Moshood Abiola da ke birnin tarayya Abuja mai cin 'yan kallo 60,491, sai filin wasa na Godswill Akpabio da ke birnin Uyo mai cin 'yan kallo 30,000, sai kuma filin wasa na Ahmadu Bello da ke nan Kaduna mai cin 'yan kallo 30,000, da filin wasa na Stephen Keshi da ke birnin Asaba mai cin 'yan kallo 25,000, da kuma na Teslim Balogun da ke jihar Lagos mai cin 'yan kallo shi ma 25,000. Sauran filayen wasan da wakilan hukumar CAF suka ziyarta hadda na Samuel Ogbemudia da ke Benin mai cin 'yan kallo 20,000, yayin da kuma wakilan ta CAF suka ziyarci wasu ƙasashe da su ma suka nuna sha'awarsu ta ɗaukar nauyin wannan gasa, wanda suka hada da ƙasar Zambia da Morocco da kuma ƙasar Algeria. To nan za a iya cewa lokaci ne kaɗai zai tabbatar da ƙasar da za ta iya samun tikitin ɗaukar nauyin gasar a shekarar 2025 wanda ke tafe, inda a yanzu haka ake ci gaba da buga wasannin neman tikitin zuwa gasar cin kofin ƙwallon ƙafan na ƙasashen nahiyar Afirka.